Inda za ka san cewa wayannan mutanen 'yan Kwankwasiya sun ɗimauce ɗimaucewa irin ta siyasa, Alhaji, wai har da Zoom suka kai ƙara. To daga nan ko wannan appeal ɗin sai an kai ku gidan zuwa wallahi, saboda kun riga kun gama susucewa kun tafi. In ba mutumin da ya susuce ya gamu da waƙi'a da bala'i na siyasa ba, ina kai ina kai Zoom ƙara. Wannan yaron Awwal Aran Fosu, kai kuma ka ci taliyar ƙarshe. Tun muna maka kara, muna ɗauke ƙafa, muna ƙyale ka, kai ma ka hawo layin da a yanzu za ka fahimci siyasa.
Wannan Bola Tinubu, abin da Buhari ya muku 'yan kudu, ya taimake ku, ya ba ku kayan aiki, ya muku ayyuka, mu ma 'yan arewa
Ya zamana ana yi tare da shi, yana da hannu a yanda ake tafi da mulkin ƙasa. Amma mu arewa an yanke mu.
Ku rubuta ku ajiye, tenuwa ɗaya zai in ma ya wuce.
Kana tare da Kwamarin Muhammad Tasiu, wanda aka fi sani da ɗan baban Gawuna, kuma ambasadan zaman lafiya dole insha Allahu. Mun zo mu ne mu tunasar da mutanen jama'a da al'ummar jihar Kano wasu abubuwa guda ɗaya zuwa guda biyu. Ya kamata jama'ar jihar Kano ku dawo da hankalinku kan wannan ƙararriyar gwamnati. Gwamnati da ta gama da yardar Allah, ita da kanta ta san ta gama, shi yasa take ta ƙoƙarin sai ta ga an tada wata tarzoma a gari, sai an fito an yi tashin hankalin da zai ɗauke hankalin jama'a daga kan dukiyoyinsu. Wannan misalin an tura bajet na naira miliyan 50, biliyan 58 majalisa, wanda yake an yi zama na ɗaya ba a wanye lafiya ba. To zan yi amfani da wannan dama na miƙa godiya ta zuwa tsayayyun wa'annan 'yan majalisar dokoki na jiha, ne muku godiya bisa yadda aka ƙunso tsari na zalunci a takarda na cutar al'ummar jihar Kano kuka watsa. So na yi matuƙar jinjina muku, kuma ku ci gaba da wannan jajircewar. Mu mun san in dai akwai tsatson APC a cikin wannan majalisa, ba za a zo da son zuciya da son rai ba, domin dukkanin wayannan ragowar 'yan majalisun da yawansu na waccan jam'iyya na ta kayan gwari dama ba halattattu ba ne, da bogi suka ci, shi yasa haramtacciyar kujera ba za ta taɓa yin abin arziki ba.
Amma idan ka ce ƙararriyar gwamnati, wasu sai ce kuna mantawa da matakai biyu a nan gaba, akwai appeal, akwai Supreme.
A yau ka je ka ɗauko Google, ka san Google shine masanin duniyar da a yanzu a labari na duniya dai ba kamar Google. Ka tambaye ta waye Injiniya Abba Kabir Yusuf, za ta tabbatar maka tsohon gwamna ne na jihar Kano. To kaga a wannan karni in na kira shi da mai ƙararriyar gwamnati, ai ban yi laifi ba, domin ga inda matattarar ilimi take ta can, in abu ya cuɗe ko Turawa suna hawa su tafa.
Wai idanunku ne suka rufe abubuwan da aka yi a kwanaki 100 ɗin nan ba ku gani ba?
Ai a wannan kwanaki 100 sai dai mu ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Malam, zargin da muke a yanzu haka, an ɗauki kwangila ta naira biliyan 11 da miliyan 500 an ba madugun ɗariƙar wancan tsari, wai zai ɗinka wa 'yan makaranta daga firamare 1, firamare 2, wai za a ɗinka musu uniform, wanda yake naira biliyan 2 da jakunanmu na jihar Kano da kajinmu da awakinmu, sai an ɗinka wa kowa uniform set biyu da iya biliyan 4, kuma sai an yi Masar fani a jiki.
To amma
Amma haka aka ebi wancan kuɗin. Sannan kakkamanta fa, baka ji labarin wancan biliyan 58 ɗin da aka yi majalisa ba ake wannan abin? Alhaji, wannan gwamnatin ta buɗe a jihunta, tana dukan ƙarshe, tana ebe tattalin arzikin jihar Kano, ana so a samu a masifa, ana iban kuɗi ana ba mutane suna tafiya ƙasar waje suna zanga-zanga, da fa dukiyar al'ummar jihar Kano ake wannan abin. Wannan gwamnatin a cikin wannan kwana 100 fa ta je ta tafka ɓarnar da a yanzu haka step na farko masallacin Idi ta aka yi a biya naira biliyan 30. Wallahi ba kotu ba ɗaukaka ƙara ba, gwamnatin Kano ko ina za ta je sai an biya wannan haƙƙin. Alhaji, lokacin da nake kallon 'yan kasuwa a gidan rediyo suna shigar da ƙorafin wannan gwamnatin, suna faɗar ligga da irin ta'adi da ɓarnar da aka yi, wallahi sai da mai kuka ranar, ko bacci ban iya ba. Alhaji, maloniya ne wanda yake da mallakin shaguna da yake da ikon da zai ɗauki wani ya suturta shi, Alhaji, yau ya zama fakiri. Alhaji, magana ake ta arne ya kalli musulmi ya ce wanda ya aikin nan ko hala musulmi ne, saboda taushin zuciya ta musulunci.
Ɗan baba, kada a ce fa kun take laifin ku kun hango na duba da wannan gine-gine, ai ku kuka fara
Gwamnatin da ta zo ta saka 'yan jihar Kano a masifa a cikin kwana 100, yaro da babba ƙarami ko na goya ya san ana cikin bala'i a jihar Kano.
Gine-ginen nan fa ku ne kuka yi su ba bisa ka'ida ba.
Ba mu muka gine-gine ba, gine-gine 'yan kasuwa ne Alhaji, ɗan kasuwa ne ya sai guri ya gina, ka zo kai mata adi. Ba ma wannan ginin ake magana ba. Yanzu bari an gaya maka ji wani abu, waɗanda suka mutu kuma fa su da ya za a biya su? Mutum nawa ne suka mutu? Mutum nawa ne suka samu paralyze wanda rayuwarsu ta shiga wani hali duk a dalilin wannan gwamnatin? Gwamnati ta zo da ɗaukar rai, mutane suna faɗuwa suna mutuwa. Da haka wannan magana ake ta misali yanzu gwamnatin jihar Kano ta sa mutane a masifa a wayannan 'yan kwanaki da suka rage musu 'yan watanni, gashi nan sai dukan ƙarshe suke yi, fitar da kuɗi ake faratatatata saboda ana so a yi dukan ƙarshe a ware riba. Kuma sannan ina so amfani da wannan damar na gaya wa mutane wanda suke kallon mutane saboda su ba su san mecece siyasa ba, su ce wai an lalata demokuraɗiyya. Ai demokuraɗiyyar jihar Kano ta daɗe a lalata tun lokacin injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso ya lalata demokuraɗiyyar jihar Kano. Mu muka farfaɗo da ita tun daga kan zaɓen lokal gamman Alaji ya zo ya naɗi a ce yau baka da ikon da zaka zaɓi kansilan unguwarku. In kai wasa in yamuri za a ɗauko a sabon gari a ce shine kansilan unguwarku.
To amma
A lokacin Kwankwaso an yi wannan ko ba a yi ba?
Suna bugan ƙirjin cewa
Magana ake ta an hana zaɓen lokal gaman ya tarwatsa demokuraɗiyya tun wancan lokacin. Duk ɗan Kwankwasiya na ƙalubalance shi ya zo ya ce ba haka aka yi ba. Ya tattare kuɗin lokal gaman ya saka a jihu, ike cire percentage. Aikin da chairman of local government zai yi sai ka ji an ce wai a je a rubuta Kwankwasiya a jiki, ya Kwankwasa ne yayi, bayan ya totse ribarsa. Duk aikin da za a yi in ya kai ₦500,000 tun daga lokacin sa yana da percentage. Mutumin da ya lalata wannan demokuraɗiyya ya kace kace da ita, ya daidaita ta saboda target ɗinsa ya daina faɗuwa zaɓe, ya naɗi. Kuma sannan shi ne za ka zo ka yi mutane magana ka ce wai ya san demokuraɗiyya, wai an lalata demokuraɗiyya. In ɗan Kwankwasiya yana da kunya da sanin ya kamata zai zo ya kalli idon ya ce an lalata demokuraɗiyya. Kansilan mazaɓata har yau akwai ire-iren ayyuka da ya mana, kwalbati da sauransu. Sunansa Alhaji Ma'azu Eze ake ce masa, shine yake yawan Gawuna vice chairman, wanda yake da yardar Allah insha Allah shine chairman din Nasarawa local government da yardar Allah da mun kafa gwamnati, domin ya yi aiki da Dr. Nasiru Yusuf Gawuna, tare da shi aka raya jihar, aka raya karamar hukumar mu ta Nasarawa. Wannan yaron Awwal Aramfosu, kai kuma ka ci taliyar ƙarshe. Tun muna maka kara muna ɗauke ƙafa muna ƙyale ka, kai ma ka hawo layin da a yanzu za ka fahimci siyasa. Duk gatan da ake buƙata a APC, kana ɗan talaka irina, kana ɗan talaka irina, aka ɗauko ka aka yi maka chairman of local government Nasarawa, ka zama chairman. Amma ƙarshe sakayyar da ka zo kai mana shine cin dunduniya da butulci irin na siyasa.
To amma kuma
Ka zo kake watsa mana ƙasa ido. Saboda haka ni ina gaya maka kai Awwal Aramfosu, billahi lazi ka ci taliyar ƙarshe a ƙaramar hukumar Nasarawa. Wallahi wallahi sai mun canja. Kai baka isa ka zo kai mana wannan ɗagawa ba, ka gama wallahi tallahi. Ciyaman dai ka gama shi. Nan ka zo ka gidan rediyo ba inda ba a wallafa ba, ka ci zarafin mu, ka ci mutuncin mu, ka taɓa muhibban mu. Sai yanzu da nasara ta dawo kake sum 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 sum, kake leƙe leƙen ofisoshi, ofis ka bi can ka bi can. Billahi lazi baka isa ba, baka kai ba. Nan su mai girma MD Kwari Abba Muhammad Bello suke zuwa suke faɗa ƙoƙarinka a gurin mai girma gwamna, suka wuce maka gaba, aka ɗau lokal gamma aka baka. Ƙarshe ka zo ka zambace mu zambata irin ta siyasa, ka zo kake yaɗa aron gizo da ƙarairayi a kanmu. So don haka mu muna sane da kowa. Wannan gwamnati ta Kwankwasiya, wannan gwamnati sai dai mu ce Allah isa ka fara ci, amma an gama zaluntar mu, an gama cutar jama'ar jihar Kano, an yi barna da tunda ake dimokuraɗiyya a wannan gwamnatin ba a taɓa ba. An kashe mutane, an yi kisa a dalilin wannan gwamnatin. Menene kisa? Ana yaɗa kalamai na ta'addanci wanda yake wasu abubuwan ba sa fitowa. Da haka in kun shirya, mun shirya, da mu da ku ai tai.
Irin wannan kalamai na tunziri, ai kuma ana zargin manyan ku a baya sun yi irin waɗannan kalamai.
Ka taɓa jin wani daga APC ya ce zai ɗaura bam? Ka taɓa jin daga APC wani ya ce zai yanka alƙali? Ka taɓa jin wanda a APC ya ce maka alƙali ba zai fita daga kotu ba? Mun taɓa hana alƙali ya zo kotu? Ƙarshe fa sai a Zoom. Kuma sannan na ji sun yi appeal, inda za ka san cewa wayannan mutanen 'yan Kwankwasiya sun ɗimauce, ɗimaucewa irin ta siyasa Alaji, wai har da Zoom suka kai ƙara. To daga nan ko wannan appeal ɗin sai an kai ku gidan zuwa wallahi, saboda kun riga kun gama susu cewa kun tafi. In ba mutumin da ya susuce ya gamu da waƙi'a da bala'i na siyasa ba, ina kai Zoom ƙara? Da wanda ya kai Zoom ƙara da.
Da wanda ya je ya ɗauki irin shafukan nan na su TikTok, ya ɗauki shafin irin su WhatsApp ya kai ƙara, ba su da bambanci da mutumin da yake yi wa sama dasta. Ka san ko ba hankali.
Me sakonka na ƙarshe?
Saƙona na ƙarshe, 'yan jam'iyya a ci gaba da addu'a, Allah ya kawar mana da waɗannan miyagu, saboda na ga har wai Indiya kuka je kuka ebo wasu lauyoyi, kuka ebo su wai za su kare ku a fil. To da farko da kuka kawo lauyoyin sai ku kai su su je su fara karantar shari'a tamu ta nan gurin, domin su a can shari'a Indiya da ta Najeriya akwai bambanci. Shari'a Indiya uba yana kai ɗansa, ɗa yana kai uba ƙara, ba tawakkali suka sani da tsoron Allah irin namu ba. Sai ku karantar da su shari'a irin tamu ta Najeriya, ba kun je kun ebo wasu lauyoyinku duk kun ɗora musu jajayen kai. Muna sane da ku, mun gani an ebo kuɗin jihar Kano, an je an ebo lauyoyi daga Indiya. To ba daga Indiya ba, duk inda za ku je mu Allah ne yake kawo mana ɗauki. Jama'a a fito a ci gaba da addu'a, a ci gaba da roƙon Allah. Ubangijin da ya bamu nasara a wannan kotun shi zai ƙara bamu, ya ƙara bamu, ya ƙara bamu, kuma mu zo in Allah ya so ya yarda mu gina jihar Kano, mu getta wannan barnar da waɗannan mutanen suka yi. Wannan shine saƙona na ƙarshe.